Sharaɗi na farko ga ansar ɗariƙar Tijjaniya shine mutum zai yi alƙawali in ya anshi ɗariƙan nan, in ya fara ba zai hita ba, in ya karɓa ba zai bari ba har iyakar rayuwar shi. Shi a sharaɗi na farko. Saboda aiki ne wanda aka yi saboda Allah, sannan kuma ana yin shi ne don a samu kusanci ga Allah. To kaga duk abin da za ka yi saboda Allah don ka samu kusanci ga Allah, to kana son bayan ka fara samun kusanci ga Allah kuma ka nisanta da shi? Kaga ba ka son haka ne. Shi yasa in an ka fara ba a bari. Kaga kamar yadda sallah take, kaga sallah tana kusanta mutum da Allah. To kaga sallan nan ko ashe ana bari kullun? Ba a bari har iyakar rayuwa ko? Haka dariƙa take, ita ma ba a bari har iyakar rayuwa. Sannan kuma ko da ma manzo Allah ya ce mahi kyawawan ayyuka, ya ce ahabbul amal ilallahi adwamuha wa in qalla. Mahi soyuwar ayyuka ga Allah, duk aikin da zaka yi ma Allah wanda Allah ya hiso, shine wanda zaka dawwama kana yi ne ko da ɗan kaɗan kaɗan ne. Kaga baka wahala kanka baka ɗauko aiki mai yawa. A'a, ka zo ka riƙa aiki, kaga aikin ɗariƙa ai ɗan kaɗan ne. Tunda lazimin safe bai wuce minti 15 ka gama. Lazimin maraice ma bai wuce haka nan. Wazifa iyaka minti 40 an ƙare. To shikenan, sai zikirin jama'a shi ko so guda ga sati. Kaga ba wani aiki ne mai yawa ba, amma mi zaka dawo maka yi. Ashe shi aikin da Allah ya so. To saboda haka shi yasa an ka ce in mutum ya shi ɗariƙa Tijjaniya, Shehu Tijjani ce to baka, in ka karɓa baka bari, baka hita har iyakar rayuwa. Shi alƙawalin da zaka fara yi na farko.